Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu inda muke zuwa muke tattaunawa da mutane daban-daban domin jin ra'ayoyinsu, wanda Wikki Times Hausa ta ɗauki kawo muku shi a kowane mako tare da ni Halima Lukman Yusuf. Ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya.
Samuel, idan yanzu aka ce ka auri matanka, in ta ce ba za ta yi wanke-wanke ba, ya za ka yi da ita?
Eh to, dama kamar yadda ni na sani, wanke-wanke yana ciki aikin mace. So duk matan da na aura in ba za ta iya wanke-wanke ba, sai dai ta koma gidansu, ba ni ba ta. In ba ta yi wanke-wanke ba, ni din ne zan yi? Ni kuma a aƙida na ma ba za a kawo.
Wani abu ne kika taɓa yi da baki son iyayenki su sani kika ta ɓoye musu?
To, zan iya ce na ɗan yi karya maybe, a'a, irin a ɗan bani kuɗi ko kuma na fita na je wani wuri ba tare da sanin su ba kuma ba
Kamar wani wuri kenan?
Oh, Jesus Christ.
Na taɓa zuwa wurin ƙawana.
Kai ne ka auri matanka, ta ce ba za ta yi wanke-wanke ba, ya za ka yi da ita?
To, zan iya tambayanta me dalilin da ya sa da ba za ta iya yi ba. Saboda zai iya yiwuwa maybe lokacin ko akwai rashin lafiya ko akwai wani laulayi dai da ya sa ta.
A'a, lafiyan ta ƙalau, kawai ta ce ita ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta dinga ma wanke-wanke ba.
To, gaskiya in ba za ta yi wanke-wanke ba, zan iya cewa to, ta tattara ta koma gida.
Wani abu ne kika taɓa yi iyayenki ba su sani ba?
Abubuwa da yawa.
Kaman?
To, kamar a makaranta haka, kalan decision da action da kake taking.
A'a, irin abun da lokacin kina gida, abun da kika yi kuma ba kya so su sani baki faɗa musu ba. Me wannan? A makaranta fa?
Makaranta kalan decision da mutum yake taking da actions ɗin da mutum yake taking, though ba da su ba, amma ba da sanin su ba.
Kaman wasu decision kenan?
Irin inda za ka je wasu wurin da a gida Inda za ka je wani wuri da a gida ba za a barka ka je ba.
Kalla kyamara.
To a makaranta za ka je don kana da ɗan freedom ɗin kanka.
Kaman ina kenan?
Irin su club haka.
Makaranta. What is next? Za ka nemi aiki ne ko kuma kasuwanci za ka ci gaba da shi?
Gaskiya babban buri na shine na yi kasuwa saboda ina son kuɗi da yawa. Kuma kusan kuɗi na kasuwa gaskiya.
In kika yi aure, shin za ki dinga yin wanke-wanke a gidan mijinki?
Eh, zan dinga yi, don wanke-wanke yana ɗaya daga cikin aiki aikace na mace a cikin gida.
Amma wasu matan sun ce yin wanke-wanke ai kaman ka zama slave, ko in ce baiwa ga mijinka kenan, bai kamata ka dinga yin wanke-wanke ba.
Ai wanke-wanke yana ɗaya daga cikin ayyuka na mace a cikin gida. Ba sai dole idan namijin ya auri matan shi ba slave ba ce.
Da kuma wasu shirye-shirye masu nishaɗi da kuma ƙayatarwa irin wannan, ku follow mu a Wikki Times Hausa, sannan kuma kar ku manta ku danna mana subscribe button a YouTube channel ɗinmu. Ni ne naku Halima Lukman Yusuf, ma'assalam.